Yadda G-Fresh ya yi aringizo da matarsa a bikin sallah. Ci gaban rikicin damfarar Asiya Chairlady a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wasu fayafayen bidiyoyi sun bayyana tun daga jiya da daddare zuwa yau yadda G-Fresh ya ta aringizo da matarsa a bikin sallah da aka gudanar a jihar Kano. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material ya yi alawadai da waɗanda ba sa son ci gabansa, inda ya bayyana wa duniya cewa shi fa bai damu ba, sannan kuma yana ta salati tun daga daren jiya har izuwa yau. Kana kuma G-Fresh in ya ƙara da cewa yana neman mutane da su taya shi da addu'a, domin ko ya bar Kano, sannan kuma ya yi wa jihar Kano bye bye, ya tafi Abuja domin more rayuwarsa da shi da matarsa. Inda ya ta bayyana wasu fayafayen bidiyo da suka yi ta aringizo da matar, inda suka yi ta shagalinsu a wannan bikin sallah. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. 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 Jama'a, kowa ya riƙe zikiri, zikiri a daren Arfa. Kowa ya riƙe zikiri, eh, za ki kawo kowanne, ki kawo mini. Kowa ya riƙe zikiri a daren Arfa. Zikiri nan kwana ina yi yau. Yau zan kwana ina zikiri. Dama lafila ta dare wannan na da matuƙar mahimmanci a wajen kowanne musulmi. Lafila, kowanne sallar lafila, ko da raka'a biyu ne. Annabi ne, annabi ne, annabi ne sitirata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne alƙiblata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne sitirata. The G Fresh Charlamagne, the Kano State Material, all the way from the federal capital, Federal capital, Abuja, Emana. A halin yanzu za mu shiga masallacin Idi ne. Za mu shiga masallacin Idi. Maƙiyanmu suna son su kai mu ƙasa. Suna son su kai mu ƙasa, amma ba hali. Sun yi tsalle du a banza. Maƙiyanmu sun yi haka. Amma sun kasa ganin ƙarshen mu. Yes, Jeffrey Charlemagne, the federal capital at the federal capital, Emana, all the way from City Bed Group, Emana. This is the biggest CEO himself of the City Bed Group. City Bed Group, Emana. Kun gan shi ko? Magana ake ta Obasanjo. Eh, muna tare da Sadiq Duniya, Emana, aka Obasanjo, Emana, hayya hayya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ci gaban rikicin damfarar da aka yi wa Asiya Chairlady. To a halin yanzu dai kowa ya san cewa Asiya Chairlady an mata damfara mai girma, inda aka damfare mata kusan miliyan 8 zuwa 9 domin siyan mota da ta soyi a hannun wani ɗan Nijar. To amma sai dai a halin yanzu abubuwa fa sun ƙi daɗi, domin kuwa shi wannan mutumi wanda ake zargi shine damfare ta ya fito social media inda ya mai da ba'asi kan fa cewa ba wai damfaran ta yi ba, an samu matsala ne, amma kuma yana shirin zai dawo ya biya ta. Wanda hakan dai wannan matsalan har ta kusan jawo rikici tsakanin Nijar da Najeriya, inda aka samu rarrabuwan kawuna, kamar yadda za mu kawo muku bidiyon wani a gaba, shi ma ɗan Nijar ne, inda ya fayyace komai.
To masu sauraro, ga dai faifan live bidiyon da kuma bidiyon, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dukkan wani wanda yake gidan nan. Saboda haka za mu baka dama kai clearing air domin mutane su fuskanta kuma su san a wane matsaya ake akan wannan kadiya. Barka da zuwa.
Barka ka dai, Daddy. Ina muku fata alkhairi. Gaskiya Daddy, na yi deactivating account ɗina da for days. To da na buɗe live, mun buɗe live ma mutane suka zo. Har ma na ma mutane, wasu mutane na suka ce kan in zo live in sai an daidaita issue in. Haka ne ni da kaina na yarda akan haka. Amma da yanzu mutane kuma suke kira na suka ce dan Allah yi ƙoƙari in shigo live in ga dan in yi clearing wasu abubuwa, ka gane ko. Ni da kaina, ni da kanka na so in yi maka magana issue tun kamin wanga abun ma ya faru. Har na yi maka magana kace ka jira ni
Ka mini voice, ka mun magana, ka mun voice, ka mun magana kace min, "Daddy, za a kawo ƙara na gurinka." Amma ba mu yi maganar ba.
Wallahi tun shi wallahi ba mu yi maganan ba. Ka gane ko?
Kuma Naila tana gidan nan, na ma faɗa a live ɗinta, Naila tana gidan nan.
Tun shi Eh, haka nan ne, ka gane ko?
Eh, ci gaba da magana.
Daddy Yuni, ni ba wani dogon bayani zani ba. To be honest with you, ba zan iya samu ma kuzarin bayani ba tunda da su da na buɗe live na ce insha Allah ranar Juma'a ina settle in issue inga. Kuma wanga issue da ake ciki da ni da ita, ita take da gaskiya, ta fi ni gaskiya, mistake ina ne, ka gane ko? Mistake gare ni yake. Kuma a baya can na yi wani mistake, na yi wasu mistake, ka gane ko? Na zo na yi correcting su, kuma yanzu na shiga cikin wani, kuma wallahi laihi na wani ba wani laihin wani ba. Kuma ina son mutane su sani wanga fa issue ba wai wani fadan Niger Najeriya ne, a'a, issue tsakanina ne da ita Asiya, ka gane? Ni na je na bugo ruwa na za su abin ga ina ni zan yi correcting mistake ina mai wannan. Ina fata ni da kaina insha Allah daga wanga kuma shikenan wani mistake haka ba zai faruwa ba. Amma dai wallahi kana ji ko? Eh, ni wanga ba na yi shi ne ba kuma dan in zo kamar wai dan intention na wai kamar in zalunce ku to abu. Wallahi an samu mistake kuma daga wajena, ta hini gaskiya. Amma ni yanzu abin nake so, ranar Juma'a na ce insha Allah ranar Juma'a tana samun hakinta, kuma ta hini gaskiya, shikenan. Amma dai ranar Juma'a na ga mutane da su wanga issue in ana settle in shi. Kuma abin da ya sama na yi deactivate account ɗina ba dan komi ba saboda irin message ɗin da wani abu, ka gane, da shi sa na yi deactivate din shi. Yanzu ma zan deactivate din shi daga na gama wanga magana da kai. In Allah ya yarda ranar Juma'a in na tura mata kuɗin ta zan kira ka. Na sarar Juma'a ranar sallah ne ku wajen mu, to mu nan ma sallah ne, amma dai ka san da abin ga na gida da na me ake cewa can Afirka da nan wajen nan Juma'a ne, mu ne dai musulmi muke sallah, su ba ma abin ga su ne, me ake cewa, ba ma shagalin su ne ba, ko ba gaskiya ba? Zan kira ka bayan insha Allah an tura mata in ka samu dama ka buɗe live ranar Asabar ko ranar Lahadi, tunda na sa abubuwan sallah lokacin nan za wani duka wani clarification. Kuma ba ni so in dawo bisa magana, ba ni so in dawo ko ta samu kuɗin ta, hakkin ta ne, ta yi ni gaskiya, na doki rashin gaskiya na, ba dan in zo wai a maido magana baya ba in ce me yasa aka me ya faru tun issue ga menene ya zo ya faru haka. A'a, abin da na yi tsakanina da ita wannan can tsakaninmu ne, it has nothing to do with anyone. Kuma ina ba mutane haƙuri, mutanenmu na Nijar da na Najeriya duka ina ba su haƙuri, tunda wallahi akwai mutanenku na Najeriya wanda wallahi muna mutunci da su, kuma wallahi muna gane mu juna da su. Kenan da Allah ina so mutane, wannan ba issue in Niger Nigeria ne ba, a'a, wannan issue ne tsakanina da Asiya. Issue ya zo daga gare ni kuma ta ni gaskiya. Kuma insha Allah ranar Juma'a tana samun hakinta, za mu like issue in. Kuma mutanen mu da zu na buɗe live, mutanen mu yan Niger sun ce kan in zo live, ni ma na ce ba zan zo live in gaba, amma dai an masa min ne an ce dan Allah in zo in faɗi clarification mi ke faruwa. To dan Allah ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah wanga issue in zai zama bayani, kuma insha Allah ni zai zama mini, I hope, I wish zai zama mini the last one, last lesson gare ni, tunda ni mai mistake ne, tunda ni ma gaskiya akwai abubuwa da yawa da an gaya mini ban shi magana ba. Yes, na doka, amma ne insha Allah ina so ya zama mini wannan lesson, life lesson daga wanga shikenan. Dan Allah kuma mutane ku yi haƙuri, kuma kar ku yi judging musu abin da ba ku sani ba. Akwai mutane da yawa a nan wanda muke tare da su a TikTok, wanda ga su muna tare da su, sun nema misali ni da su issue, su ce Gangawi ga issue ina haka privately, ba wanda sai tsakanina da su da Allah mi solving issue in wanda ba ma issue ina ba. Abin nake so kenan sani, kuma ku yi haƙuri.
Salamu alaikum, karo na biyu bisa kan maganar da mutane suke ta yi mini privé.
Dukkan ku ƙarya kuke, ba ta Gangawi kuke ba. Duk wanda ya ce a sabke bidiyo ko kuma duk wanda ya ce bai kamata ba, ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Abu guda ke gaban ku. Wai ba ku son ɗan Najeriya zagi Nijar. Shi kaɗai ne issue ɗinku. Ni ba Nijar ke gabana ba. Abin da ke gabana, gidanmu ke gabana. Babu wanda ɗaya cikin ku uwar shi ta yi kuka saboda Gangawi. Ku ta Nijar kuke, kuma Nijar ɗin ma bata ma san da ku ba. Kawai saboda wani ɗan rikicin ku da ku da wasu 'yan tsagairu bisa kan social media. Wai ku, wai ku, wai ku faɗa Nijar Najeriya. Get the fuck out of here. Magana ake ta jini na ƙanina. Yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata mu wanda kuke rikici da su kan live rai. Amma ƙarya kuke, dukkan ku ƙarya kuke, babu mai son Gangawi. Duk ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Tu devrais pas faire ça, kaza, c'est pas Gangawi votre problème. Ba honneur ɗin Gangawi. Cikin kuwa ya san daɗin Gangawi? Babu shi. Cikin kuwa ne wanda Gangawi yamma wani abu? Babu shi. Cikin kuwa ne wanda yamma Gangawi wani abu? Babu shi. Wanga abin da ake yi, muna ƙoƙari mu yi sauver ɗin shi ne. Kai in kai ta Nijar kake, ni ta ƙanina nake. Ina ƙoƙari in yi sauver ɗin shi ne ga damfarar da yake ma mutane. Kai ta Nijar kake, baka so a zagi ɗan Nijar ko? Fuck your problem. My problem is ni ƙanina nake so ya daina damfara. Hanyar da kuma ƙanina zai daina damfara guda ɗaya ce, TikTok ne. A TikTok nake damfara shi. System ne guda ɗaya. Is only one system. Il utilise un seul système. TikTok kake zuwa wace muku zai saida muku mota. Ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko kuma ɗan Arewa, ko ɗan Isra'ila ya yaudara. Yaudara yaudara ce. Da a ce Gangawi ɗana ne ba ƙanina ba, tunda yau namijin kanshi ne. Il est responsable de ses propres actes. Da a ce Gangawi ɗana ne da na haifa, na rantse da zatin Allah da kaina zan kai shi kaso a liƙe shi. Moi, je suis cet genre de personne. Ban so a mini injustice. Ban so kuma na waye injustice. Je suis pas le genre, ni ba irin wanda zai tsaya ya protection ka ba, kana bisa gaskiya baka gaskiya yayi protection ka ba. No, adalci bai ce haka ba. Baya bisa gaskiya, baya bisa gaskiya, ba dan Najeriya ya yaudara ba, ko dan Isra'ila ya yaudara, ya yaudare shi kuma tana bisa gaskiyarta. A fiddo mata haƙƙinta. She is right. Dan haka ƙarya kuke dukkan ku wanda kuke nan kuna magana, ba Gangawi bane ba issue ɗinku. Ba ku so a zage ku ne ta hanyar Gangawi. Ku kuma kuna so ku yi amfani da Gangawi don ku yaki wa'ancan. Gangawi ba shi bane matsalar ku.